Assalamu alaikum. Amma barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa wani sabon bidiyo namu. Wanda yau insha Allah za mu fara gabatar da darasin nan wanda za ka ƙirƙiri a intro na logo ɗin tashar ka. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi kai cikin shirin kai tsaye. Amma da Allah muna roƙonka, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar, ka daure ka taɓa mana alamar nan ta subscribe, sannan ka dangwala mana ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da ku. Kada ku manta da like da kuma share a sauran kafafen sada zumunta. Mun gode. Ban ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin application ɗin da za mu je mu ƙirƙiri wannan ko kuma mu yi editing ɗin a shi intro ɗin na logo ɗin tashar ka. Bayan ka shigo application ɗin, yanzu gashi kamar haka. Da farko za mu fara da trending. Trending nan gurin, in ka zo za ka taɓa kan wannan ko your title ɗin nan ko kuma your name ɗin. Duk wanda ka taɓa zai baka yadda za ka je ka ƙirƙiri abun. Yanzu kan sai mu taɓa edit animation ɗin. Yanzu nan gurin kun gani kun shigo, so za ku ga wasu layi, ga wasu a application nan kamar guda shida a nan gurin. Za ku ga na farko ga play nan alama, na biyu kuma kamar alamar bidiyo, na uku kuma za ku ga a harafi ne na A, sannan ga kuma wani can mai pencil a kansa, sannan kuma ga wani alama wanda kuke ganin alama ce ta bada kala haka, sannan kuma sai wancan kamar na gallery. So ciki dai kai tsaye za mu taɓa wannan mai alama na pencil, sai mu taɓa nan gurin your ɗin nan, nan your ɗin name ɗin your ɗin nan. Mun taɓa shi zai kawo mana haka, edit kenan. Sai mu cire wannan ɗin na kai, sai mu taɓa suna, sai mu sa sunan tashar mu kamar haka, suna haka kamar haka, sai mu sa haka. Kun ga kai tsaye can gurin gashi nan ya fito. So kawai sai mu dawo nan ma sai mu taɓa name ɗin, kun gane? Bayan mun sa haka sai mu kuma ce to shikenan, bari mu sa YouTube channel. Yanzu muka duba gashin ya haura dai adadin abin da ake buƙata, kan gani? So maimakon a ce mun sa iya YouTube ɗin, so ina ganin dai bari mu cire, sai mu saka subscribing, domin in ma ba kai mana ba sai ka daure ka yi mana subscribe. Shikenan, gashi yanzu mun taɓa. Yanzu kai tsaye kun ga insha Allah gashi nan ya fita, ya zo daidai da yadda muke buƙata. So yanzu abin da za mu yi, sai mu je mu taɓa kan alamar nan ta a color kenan. So amma mun ƙyale nan gurin, za mu zo kan wajen number 8 ɗin nan. Bayan mun taɓa nan gurin, bari mu je mu taɓa kan abun nan ɗin kenan kai tsaye a shi wannan rubutu da muka yi. So bayan mun taɓa nan sai mu ba shi kalar da muke so. Yanzu misali kamar haka, sai mun taɓa kala haka, yanzu gata. So sai mu yanzu kun ga ya canza a can gurin. To amma me ya kamata mu sai mu cire mu sa wanda zai fita da jama'a za su gani. Misali yanzu kamar wancan kenan, ko kuma shi wannan ɗin mu ba shi kalar da ya kamata. Duk da yake dai sunan tashar tamu bai fita yadda ya kamata ba, amma dai mun ɗan yi gwaji ne yadda ko da mun bar muku a yadda yake kowa zai gani. Za ka iya yin editing kuma za ka iya saka sunan na tashar ka da ya kamata a ce ka saka a wannan kenan. So muna so mu yi save ɗinsu domin a kawo muku duka gaba ɗaya yadda kai ma in ka tashi ba ka. Yanzu bari mu saving ɗin wannan, shi wannan kenan, za mu sa shi yayi fast. Bayan mun yi saving ɗin shi kamar haka, sai mu ɗauko wani kamar shi ma mu gwada dai. Za mu gwada kamar guda uku zuwa huɗu yadda in kuka tashi za ku yi editing yadda kuke buƙata. Ma'ana sunan channel ne dai za ka yi na logo ɗinka yadda za ka ringa fitarwa insha Allahu. Da haka muka ce ya kamata a ce mun fara gabatarwa. Kuma in ka gama akwai gurin da za ka je ka ɗauko a music kenan ka ɗora a kai, yadda in ka tashi ba wani matsala, za ka gudanar cikin sauƙi ba tare da ka sha wuya ba. Kuma dai bidiyon ba ma son ya yi tsayi. Da haka insha Allahu ba lallai a ce ma ya kai mu ga mun yi guda huɗu ba, tunda na ga kamar yana ɗan ɗaukar lokaci. In muka gwada kamar guda biyu yanzu ko ɗaya, sai mu bar shi haka. In ya so a bidiyo na gaba insha Allahu za mu yi ƙoƙarin kawo muku masu yawa yadda za ku abu na. Yanzu gashi kamar wannan mun yi saving ɗin shi. To za mu koma kawai, in ka tashi za ka rubuta suna ne a cikin nan gurin in ka zo wajen editing.
So yanzu sai mu kuma zaɓar wani a nan gurin. Yanzu misali kamar wannan, bari mu ɗauki wannan. Mun gan shi nan, gashi nan a sama. Kawai edit za mu yi, sai mu zo mu taɓa nan gurin. Yanzu kuma sunan tashar mu za mu sa, sai kuma mu yi abin nan ɗinsa. Yawwa, yanzu kamar misali yanzu gashi. Awa kamar yanzu haka sai mu saka sunan tashar mu Muleka TV. Bayan mun saka a nan gurin kenan, yanzu sai mu zo nan gurin kuma mu ce a YouTube channel. Shikenan, yanzu magana ta ƙare, mun gama sawa. Abin da ya kamata saura kala, abin da ya kamata kenan, ko kuma wancan kalar ya kamata a ce mu bambanta kalar. Yanzu mun saka wannan kalar. Yawwa, yanzu nan gurin shi sai mu zo mu saka masa a ja kenan, ko kuma mu sa wannan kalar. Shi kenan, magana ta ƙare insha Allah. Shi ma kuma kai tsaye kenan. Yanzu kun ga yadda abin ya kasance. So in kana buƙata can kuma in ka je wajen editing nan ma za ka yi ƙoƙari ka saka a music da kake buƙata. Wannan duk tsarurrukan rubutu ne wanda in kana so za ka saka insha Allah. Da wannan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah a in kun ji daɗi ku yi mana subscribe da like da share domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku a shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa kamar misali irin waɗannan. Mun gode.